Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani ya kawo ƙorafi a nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai akan cewa tsawon shekaru 3 wani aljani yana kiransa a waya, yana sawa yana kai masa kaji soyayyu ko dafaffu, har kan rago ma, bayan na rago har da na samu ana sa yana soyawa yana kaiwa da kayayyaki da dama, wanda an tsoratar da shi a nuna cewa in fa bai kai ba zai iya mutuwa ko a ƙone masa gida. Bayan kawo wannan korafi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC ya tada 'yan sandansa na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin CSP Abdulkarim Abdullahi, tare da basu umarnin lalle duk inda wannan aljani yake a je a kamo shi, wanda Ubangiji Allah ya bamu nasara. Bayan an kawo wannan korafi, muka je muka bibiya muka kamo wannan bawan Allah, wanda bayan mun kamo shi muka same shi da waɗannan kayayyaki. Ga kuɗi nan 'yan daloli na boge, ga kuɗi nan na ƙasar Najeriya su ma na boge, ga layu, ga turare kala-kala daban-daban, haka zalika ga wani ƙwarya da hoton hatimi a ciki, da kuma waɗannan kwalabe da rubutu a ciki, har da guru ma wanda gashi, wanda yanzu dai za ku je daga shi wanda ya kawo wannan korafi. Me sunanka?
Sunana Aliyu Haruna Usman.
Shekarunka nawa?
Shekaruna 34.
To, a taƙaice me yake faruwa?
Abin da ke faruwa, aljanu ne suke kira na a waya, lalle lalle ga abin da zan musu a rayuwa, in na ƙi abu biyu zuwa uku zai iya faruwa gare ni. Suka tayar min da hankali kwata-kwata a rayuwata. Aka fahimci gaskiya a yanayin da nake ciki ina buƙatar taimako. Kuma Allah cikin ikonsa aka yi gamdakatara, suka ɗau kuɗin bogi suka bani, kuma da suka bani na kawo rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, na haɗa musu da wannan lamba aljani da yake kira na, kuma suka bincike, Allah ya ba su iko da nasarar kama wannan aljani da suka yi.
To, kai da me da me kake ba aljanin?
Wanda nake ba shi aƙalla ba a kasara ba akwai kaji, in ma sun yi kaɗan kajin ɗayan aljanu wai suna kawo ƙorafin sun yi musu kaɗan. Da akwai sanda ma na kai bata ba aka aljani soyi da ke ni yanzu nake gaya wa shi wanda ya haɗa ni da su, yake ce min ayin ya haƙuri ba matsala zai shiga tsakanin su, banda irin wuyan sa haka nono ƙwarya ɗaya haka zan siya.
An kai tsawon wanne lokaci kana wannan abu?
An kai shekara 3 ina yi a baya, yanzu kuma da suka dawo a wannan rintsin kuma gaskiya na gaba zan iya zama haka ba, wanda in kai wa mahukunta don su shiga cikin lamarin tunda ni ba abin da zan iya a ciki, su Allah ya ɗora.
To, alhamdulillah, bayan wannan korafi da ya kawo muka bibiya, Allah ya taimake mu muka kamo wannan bawan Allah da kuke gani, wanda bayan mun kamo shi muka samu wanda kayayyakin nan da na faɗa duk a tattare da shi muka samu, wanda gashi za ku je daga bakinsa. Me sunanka?
Sunana Umar.
Shekarunka nawa?
Shekaruna 28.
A ina kake da zama?
Ina Fadawa.
Kai dan asalin ina ne?
Ne dan asalin Gashuwa.
Gashuwa wace jiha kenan?
Jihar Yobe.
To, cire wannan hular mu gani da kyau. To, ka ji bayanin da kai yayi, akwai wani ƙarin bayani?
Ƙarya yake, ko zuwa yake a so yake a mai kuɗi, ya ce iya so zai kai Mudansir and Brothers, sannan kuma ya yi abubuwa kala-kala domin ya kuɗin nan. Dan abubuwan da ya yi ma kai wasu ma ba na son faɗi a bakina. Dan abin da ya gaya min, ya ce in ya gaya min zan ji ba da in ce gaya min kamar me ya ce min Bilal da har neman maza ma yayi a kan ya kuɗin nan.
To kai
Banda dare bai biya mata ladi ya gaggaya mana abu.
To, kai yanzu waɗannan a gurin wa aka samu waɗannan kayayyakin?
Ne wannan taron na ne.
Wannan ƙwaryar fa?
Suna gari ma na sayarwa duk ba na bane.
To, wannan kuɗaɗen da muka gani fa?
Wannan kuɗin na Ali ne gahi na kuma iya da wasu ma a gida an mai a wani wajen mara kyau a Nijar, a inda ya gaya mun. Kuɗin sa ne boyewa yake kawai ke so mishar akan iya ganin kamar na iya ba zan mai ba.
To, Allah ya kiyaye. Kamar yadda kuka gani yanzu dai mun dukufa kan bincike na ganin cewa mun bi diddigi mun gane cewa wannan kuɗaɗe da aka buga su, su waye suke buga su kuma taya suke shigowa wannan jiha. Allah ya kiyaye.